Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa kotu ta baiwa Atiku Abubakar da takwaransa Peter Obi damar duba kayayyakin zaɓen da aka yi amfani da su. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta baiwa ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da kuma takwaransa na Labour Party wato Peter Obi damar su duba kayayyakin da aka yi amfani da su a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Tun farko 'yan takarar ne daban-daban suka miƙa buƙatar neman a ba su damar duba kayayyakin da aka yi amfani da su a babban zaɓen shekarar 2023, tare da tilastawa INEC ta ba su damar ganin kayan aikin da aka yi amfani da su a zaɓen shugaban ƙasar. A ranar Laraba 1 ga watan Maris ne Atiku Abubakar ya shigar da tasa ƙarar, yayin da Peter Obi kuma ya shigar da tasa a ranar Alhamis 2 ga wata. Kan haka ne kotun ta umarci hukumar zaɓe ta baiwa ɗan takarar PDP damar duba kayayyakin zaɓen. A yau Juma'a kuma kotun ta amsa buƙatun 'yan takarar na duba kayan zaɓen, sannan kuma su titsiye hukumar zaɓe kan wasu bayanai da za su buƙata. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Joseph Ike ta bayar da umarnin ne bayan da ta saurari wasu ƙararraki da 'yan takarar biyu suka shigar tare da jam'iyyarsu. PDP da Labour Party, waɗanda a baya-bayan nan suka yi watsi da sakamakon zaɓen, sun ce samun damar ganin kayayyakin za ta taimaka musu a ƙalubalantar sakamakon zaɓen da suke yi, wanda ya ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya yi nasara. A cewar INEC, Tinubu ya ci zaɓen ne da ƙuri'u 8,794,726, inda Atiku Abubakar na PDP yake bi masa da ƙuri'u 6,984,520. Sai kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da ya zo na uku da ƙuri'a 6,101,533. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kuma haɗe kawunan mu, ya ciyar da ita gaba. Amin summa amin.